Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na amsa tambayoyinku, wanda ni da Mubarak za mu gabatar da shin. Dole ne na ji yana ɗan jinkirin faɗar sunansa. Afwan, a babban YouTuber Mubarak.
La. Ƙaramin YouTuber dai.
To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara karanto tambayoyin ma'abota wannan channel ɗin. Daga bisani Malam Mubarak zai dinga amsa musu tambayoyi, wanda kuma suke buƙatar mu duba zai gaya musu, za mu duba mu musu bidiyo akan insha Allah. To Malam Mubarak, gare ka, me zaka ce?
Ok, kawai mu fara tambayoyin mu, Allah Ubangiji ya ba mu damar mu amsa su daidai kuma sannan su yi amfani.
To amin amin, mun gode. To tambayar mu ta farko za ta fara ne daga Prince Gwani, wanda yake cewa wannan channel ɗin Juma'at Mubarak.
Ok, Juma'a Mubarak Prince Gwani, muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma Zahraddin Yahaya yake cewa Mubarak, thanks, ya Travelers?
Travelers lafiya, alhamdulillah.
To sai Tanimu TV wanda yake cewa Mubarak kwana biyu, ina muku fatan alkhairi ga baki ɗaya.
Alai Tanimu TV, mu ma muna maka fatan alkhairi ga baki ɗaya.
To sai kuma tambaya daga Muhammad Bello Abdullahi wanda yake cewa shi da farko yana da sabuwar waya, tana da SIM guda biyu. SIM ɗin yana amfani da su a da, sai sanja mai SIM guda ɗaya. Yanzu ya za a ya dinga amfani da wannan SIM ɗin guda biyu ba tare da guda ɗayan yana cikin waya ba?
A da dai akwai abin da ake cewa backward, shine misali ka samu layin ka ɗaya kana tura mar kiran ɗayan layin. To bayan wannan kamfanin layi sun buɗe wannan tsarin, sai aka wayi gari cewa mutane suna amfani da wannan damar. Misali sai mutum ya samu kamar layin budurwarsa haka, in ya samu layin budurwarsa sai ya jona mar backward. To daga an kira budurwar tasa sai kiran yana tafiya irin wayarsa haka. Da haka sai ake jin sirrikan mutane. To da daɗewa dai ban duba abun ba, don haka ban sani ba ko kamfani sun rufe shi ko kuma waya. Kuma ko da kamfani sun rufe shi ma, irin koyar da abun nan haka cikin jama'a zai iya zama silar da mutum zai je yana wannan.
Ok, to. Sai tambaya daga Yusuf Ibrahim wanda yake cewa yana mana fatan alkhairi dai da farko, daga baya kuma yake cewa tambayarsa yana da account guda biyu ne a Facebook, guda uku a Facebook. To yana so ya goge guda biyun ya ci gaba da amfani guda ɗaya, yaya zai yi?
Yawa, kamar yadda kuka gani, alhamdulillah a satin da ya wuce mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mun fara muku bidiyoyin da suka shafi Facebook, kasantuwar yadda kuke nema. Kusan duk bidiyoyin da muka yi alkawari da yawa daga cikinsu mun kammala su. Akwai na rooting da yadda ake nemo bayanan mutum, wannan ba mu yi su ba saboda suna buƙatar irin waya free waya haka, kun gane? To don haka yanzu insha Allahu saboda ku za mu sayar wa channel wayar ta kanta, wanda da ita za mu na komai, ko da a ce ba fata ake ba mun jarraba wani abu, saboda duk abin da za mu yi muna jarraba shi saboda kar ya zama matsala ga wayoyinku. To don haka yanzu idan muka si sabuwar waya wadda wannan ta channel ce, ko da mun jarraba abu daga ƙarshe wayar ta samu matsala dai ba wani damuwa sosai sama da a ce wayar mutum ce ta lalace baya da ta kira kuma da wadda zai na magana da ku. To don haka insha Allah kusan satin gaba insha Allah za mu mallaki wayar channel. To bayan mun mallaki wayar channel insha Allah duk abin da kuke so za mu na gwadawa a wayar, bayan yayi bai bata matsala ba sai muna neman ku muna koya muku shi. Da haka dai yanzu abin da ya shafi tambayar wannan bawan Allah, me yake cewa?
Tambayar sa kan Facebook.
Okay.
Guda uku, yana so ya dinga amfani da guda ɗaya, goge guda biyu.
To don haka tambayar wannan bawan Allah da yake magana akan Facebook, ganin ku ne da wajen bidiyo uku ko huɗu muka saukar akan Facebook kaɗai a satin da ya wuce. Don haka insha Allah a satin nan ma bizin layi ta'ala za a samu sauran bidiyoyi wanda sun shafi har yanda ake canja password, yanda za ka sa email da kuma yanda za ka yi deactive ɗin account kenan, har yanda za ka canja account suna ma, har yanda ana tafiya hutu a Facebook a jiya dawo. Duk insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an kawo muku su cikin kwanciyar hankali.
To duk da cewa na ji ka ce akwai yanda za a dinga canja suna a Facebook, amma ba zan gaza ba zan karanto tambayar Malama Sufiya Abdulsalam wanda take cewa ina muku fatan alkhairi, yaya zan canza sunana a Facebook?
Ok, to ba damuwa insha Allah. Mun riga dai mun faɗa, amma dai insha Allah za mu yi bidiyoyin canja password, canja suna, ƙara email, duk abin da ya shafi Facebook. Har in akwai wani ma ku ƙara rubuta mana shi a gun comments da yawa, duk za mu gani insha Allah. Za mu haɗe mu yi muku bidiyoyi akan Facebook ɗin insha Allah. Yanzu aka fara.
To bayan alkhairi daga Habu Salisu, shi ma yana tambaya Kan yaya zai buɗe DSTV a cikin wayarsa ya dinga kalla.
Ok, Abu Malam Habu Nasir ko? Ok.
Habu Salisu.
Ok, Malam Habu Salis, kamar yadda ka sani, abin da ya shafi irin wayannan applications ne, da haka wannan kai da kamfani ne. Mu yanzu gaskiya ba mu da masaniya kai, wata ma irin ba mu cika amfani da su ba. To da haka kamfanin DSTV kamar irin su beIN Sport ne, duka application ne, ko na application da salon tsarin da ake amfani da shi. Da haka za ka shiga ciki ko kuma ka samu wanda yake amfani da irin application nan, sai ma bayanin yadda ake subscription da su, sai ka samu damar yi.
To, fatan alkhairi daga Abdulaziz Gambo.
Mu ma muna maka fatan alkhairi, Malam Abdulaziz, mun gode.
To, Musa Hussein shi kuma bayan gaisuwa da jinjina da yama wannan channel ɗin, yana tambaya akan ta yaya zai dawo da vocal a cikin wayarsa bayan an goge shi. Vocal ina ji kaman Faransiya ne.
Faransa.
To, voice note ko kuma na ce Aiwa, sautin da aka yi shi a WhatsApp ko kuma Facebook.
Recording. Ok, mai tambaya yana cewa yana tambaya akan ya ake dawo da saƙon sauti. Eh to, kamar yadda ka sani, akwai applications da yawa wanda irin za mu yi bayanin su, yadda ake dawo da hotuna a waya, yadda ake dawo da sauti, yadda ake dawo da bidiyo, yadda ake dawo da document. Amma insha Allah gaskiya ba wannan satin ba, na ga sai wajen satin gaba ma insha Allah. Amma dai za mu yi bidiyoyin su yadda duka duk abin ka da ya bata a waya, yadda za ka yi ƙoƙari ka dawo da shi. Ana yi insha Allah, kuma bizin ta'ala za mu yi ƙoƙari mu dawo muku da shi. Sannan a harkar WhatsApp ma akwai abin da ake cewa backup, wanda in kai insha Allah babu abu naka da zai bata, shi ma za mu yi ƙoƙari mu koya shi.
To, sai tambaya daga Yusuf JR Ibrahim Abubakar. A gafarce ni, shi ba ma dai tambaya yake ba. Shi yana ya sallama ne, fatan alkhairi, sannan ya addu'a su Malam Hamza, Malam Mubarak, Ubangiji Allah ya ba su mataye na gari. Amma ban ji ni ba, Malam Yusuf Ibrahim JR, ko baka so na shiga da wuri?
Wataƙila yana so ka ɗan zauna tare da shi kula ɗaya kuma a ai da ga kalar ka ya zata irin kai ka daɗe da yi tun da kaga.
To.